Matar da ta sa turare sai ta fita aka ji ƙanshin turaren, to ta yi zina, kuma hukuncin ta ɗaya da matar da ta yi zina. Zina ce. Zina fa jama'a, turare fa. Ba ɗauka alhaki har mace fa. Kuma sai aka ce mata ko budurwa ko jawara ko mata aure. Yanzu kaga baka da iko ka je hira wurin budurwa ka ta sanyo turare, ko wurin bazawara ta sanyo turare, ko iyalinka za ta fi ta sa turare. Sun ce duk watar da ta yi wannan abun, duk waɗannan hadisan da suka kawo sun ce kowace irin mace ce, ko budurwa ko bazawara, kowace iri, in ta sa turare to da ta hita aka ji wannan ƙanshin, to ta yi zina.
To.
Bari mu karanta cikin Sunan Turmuzi, kuma sai mu kawo malaman su masu fassara.
Gaskiya ne.
Eh, kasu ce to ai ba mu fassara daidai ba. A cikin Sunan Turmuzi mu ɗauka ga yanan bai haƙi a Sunan Kubra ya kawo shi, sannan kuma Nasa'i ya kawo, ga kuma Turmuzi ya kawo. A Turmuzi yana hadisi na 2786, ya ce ayya mamra'atin istabarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Cewa ayya mamra'atin, kowace mace ce, ko budurwa ko bazawara ko mata aure, istabarat sai ta sanya turare, famarrat ala qaumin sai ta hita ta wuce mutane, liyajidu rihaha dan su ji kanshin, yace fahiya zaniya, wannan ta yi zina, mazinaciya ce. Zina fa.
Subhanallah.
Kuma wani irin matakai Allah ya yi magana kan zina, wani irin hukunci Allah ya yi magana kan zina? Bari mu sa malaman su fassara kafin mu dawo, kuma ba malami ɗaya za mu sa ba, malami shida za mu sa su fassara. Bismillah. Muna tare?
Duk matar da za ta fita daga gidan mijinta ta fesa turare, ki ji da kyau da ke nake. Duk wacce ta za ta fita ta fesa turare saboda a ji ƙanshinta, mazinaciya ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk fa matar da ta sa turare ta fita daga gidan manzon Allah ya ce mazinaciya ce. Wallahi da nassin hadisi ya manzon Allah ya fita. Hukuncin ta za a rubuta mata hukuncin kamar tana zina.
Da budurwa da bazawara da mata aure duka su sa turare su fita waje da shi bai kamata ba. Ayu mamra'atin, kowace mace wacce ta fesa turare, famarrat ala qaumi, ta wuce ta kusa da wasu mutane, da yajidu rihaha, dan su ji kamshin turaren, fa hiya zaniya, wannan hukuncin ta kamar mai zina ce ko karo.
Manzo Allah ya ce duk matar da ta sanya turare ta wuce wasu mazaje wai don su ji kanshinta, ko da ta sa ba don su ji kanshin ba, to wannan mata mazinaciya ce. Ana cewa za a rubuta mata laifi na mazinaciya kenan.
Ya al'umma, don Allah kun taɓa jin hukuncin hauka irin wannan?
Gaskiya ne.
Turare fa. Ha! Ni abin da nake mamaki shine, shi yanzu kai yanzu in kuma ka sa turare ita ma ta ji kanshi fa. Jin ƙanshin turaren kawai ya zama laifi. Yanzu babu iko kenan. Yanzu ita mace in ta sa turare ba ta da iko ta fita a duniya wani akwai turaren wanda za ka sa ma ya sati ɗaya a jikinka, akwai wanda za ka sa ya wata ko ka wanke riga sai an ji shi. Yanzu ita in ta sa ma kayanta waɗannan turare ba ta da ikon hita kenan kwata-kwata shi kenan. Tunda da an ji ƙanshin zina ne. To ni tambayar da nake so in yi, daga aka kawo wannan hadisin ku gaya mana inda aka taɓa aiki da shi, ko a ɓangaren hukuma ko a ɓangaren hukuncin Allah, a ce wani ne ya ji ƙanshin wani turare na wata mata sai aka kai shi aka yi mai bulala 100 zamanin manzon Allah, a kawo wurin.
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. To a hukunci ma na duniyanci a ce wata shari'a ce ake a kotu wuri kaza, a ce me dalili, a ce wani ne ya ji ƙanshin turaren wata mata, tunda ita da an ce mazinaciya ce. To wai duk yawan mutanen gaba ɗaya yanzu ta yi zina da su kenan, bulala nawa za a mata?
To, gaskiya ne.
Ai tana iya wucewa wurin mutum 50 duk su ji ƙanshin.
Haka yi.
Yanzu saboda Allah wani irin zalunci ne, duk yanzu mutane 50 ɗin nan duk ta yi zina da su, kuma hukuncin zina ya hau kanta, kuma bata taɓa hannun kowa cikin su ba. Hukuncin mahaukata. Ba wata taɓa hannun kowa daga ciki ba.
Ƙwarai ko.
Wata ba da ta wuce kila al'ada take, ka ce ta yi zina. Wata asibiti ma za ta.
Ƙwarai ko.
Ɗauka alhaki abin da ya dame ta ma ya dame ta, wata rasuwa aka yi mata, wata hidima ta kai ta, bata ma lura da su wane ne ba, amma ta yi zina da su.
Akwai aiki.
Bata fa gane ma ko su wane ne ba, bata ma san su ba fa.
Ƙwarai ko.
Hukuncin mahaukata kenan. To shi a ka'idar zina shi Allah ce waye kafin a ce ma mace mazinaciya ma sai an zo da shaidu huɗu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shaidu hudun ma sai sun ga ana yin wannan zina.
Gaskiya ne.
Haka tsarin Allah yake, ba haka kawai wa mace da ta sa turare ka ce wai zina ta yi ba.
Mi Allah ya gaya mana dangane da mace wadda ta yi zina, wanda ya zargi wata ya ce haka kawai ta yi zina, kamar yadda mai hadisin nan ya zo ya zargi mata haka kawai don sun sa turare ya ce sun yi zina. Me hukuncin duk wanda ya ruwaito wannan hadisi? Wallazina yarmuna al-muhsanati summa lam yatu.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Saboda haka duk waɗanda suka ruwaito hadisan nan a littafin da Annabi Muhammadu ya kawo, bulala 80 80 ke kansu.
Kwarai ku.
Turmuzi yanzu yana kusa, bulala 80 ta haushi.
Gaskiya ne.
Nasa'i bulala 80 ta haushi. Sunan Kubura wanda ya rubuta ta, bulala 80 ta haushi. A littafin da Annabi Muhammadu ya kawo.
Gaskiya ne.
Dan ce akai wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suka jefi wasu matan da haka kawai ba su san hawa ba su san sabka ba, suka ce sun yi zina. Kuma sun malam ya atu bi arba'ati shuhada'a, kuma ba su zo da shaidu huɗu ba. To fajliduhum 80 jalda, Allah ce ku bulale su bulala 80. To yanzu ina shaida huɗu da suka kawo na cewa an yi zina? Daga wuce he da ma haka ce fa famarrat ala qaumin, wucewa ta yi. Ba ta tsaya ba, ce aka yi famarrat ala qaumin, wuce mutanen kawai ta yi. Su kuma sai suka ji ƙanshin wannan turaren, sai aka ce to zina ta yi. To yanzu mace ce ta yi zina da kai, kai baka ma sani ba.
Kwarai ku.
Kai ka taba ji an yi wannan bala'i?
Gaskiya ne.
Mace ta yi zina da kai, kai kuma baka sani ba. Ni hukuncin mahaukata nake mamaki.
Gaskiya ne.
Sannan shi Allah mai girma ɗaukaka sai ya ce to duk wanda ya yi irin wannan magana ya ce wata ta yi zina, laula ja'u alaihi.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء وإذ لم يأتوا بشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
يأتوا Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, duk waɗanda suka yi ma wasu ƙazahi kawai suka ce sun yi zina, ya ce dan me ba su zo da shaidu huɗu ba? Fa izlam ya tu bi shuhada'i, in ba su zo da shaidun nan guda huɗu ba, to fa ulaika inda Allah humul kazibuna, a wurin Allah waɗannan makaryata ne, kamar irin su Turmuzi.
Gaskiya ne.
Ƙarya ce kawai ka ce wai mace da ta sa turare ta wuce mutane suka ji ƙanshin wai zina. Ka diba kuma manyan malaman ƙasar nan, ga sanan duk na sa su suna fassara hadisin ai.
Kwarai ku.
Duk kun gane muryoyinsu ai. Kawai sun ce wai macen duk da sa turare ta wuce to ta yi zina. To a ƙa'ida ko zina Allah ce azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Allah ce azzaniyatu mazinaciya mace, wazzani da mazinaci namiji. Sai Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ce ku bulali kowane ɗaya daga cikin su bulala 30, bulala 100. To tambayar da zan yi alaramma, tunda an ce a bulale su bulala 100, sai aka ce ita da ta wuce aka ji kanshin ta yi zina. To dama shi zina in an tashi bulala, mazinaci namiji ne da mazinaciya mace ake ma hukuncin ko?
Kwarai ku.
To yanzu aga sun ce hukuncin zina za a yi masu. To kai wa da ka ji kanshin wucewa ta sai ka ji kanshin, kai ma yanzu wannan hukuncin za a yi maka, tunda dai ita yanzu za a yi mata hukuncin zina. To ai ga abokin zina, kai da ka ji kanshi.
Kwarai.
Kai yanzu ka yarda kanshin nan da ka ji zina ce? Kai kai kai, tsakanina da Allah irin wannan hukuncin ni na tabbata wallahi ba da Allah ya sa musulmi ba ne suke rubuta da na ce gidan giya aka wannan abu an bugu nan da Allah ya sa masu rubuta an ce ban musulmi ne.
Musulmi ne.
An ce musulmi ne, haka ne ji an ce wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ya dai abinda muka ji shi muka faɗi.
Gaskiya ne.
To yanzu alarma wannan hukuncin kan iska aka hukunta shi, ka san dalili? Saboda ba a taba jin an hukunta kowa kan shi ba.
Kwarai ko.
Saboda abu ne wanda ai yanzu haka kawai sai ka kamo mutum kawai ka ce mai yayi zina, aka ce ina, aka ce ba an ce ka ji kanshin turare ba.
Kuma kullum sai an yi wannan abu.
Kullum wannan abu sai an yi shi.
Kwarai ko.
Kuma ai mace fa za ta wuce mutum 100 duk sun ji wannan kamshin.
Tabbas. Eh.
To sai a ce wannan abu gabaki ɗaya ya zama zina. Ni abin da ke mamaki zina fa. Kai, Allah Allah shi kare mu. Saboda haka wannan shiri ne, ƙarya ce a Saboda haka shine ƙarshen shirin mu na wannan hadisi.
Gaskiya ne. Na shida ne yau.
Na shida. Akwai waɗanda suka yi wani roƙo kan hadisin da aka karanta jiya.